بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallon mu masu girma, kuna tare da mu a wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka a cikin wannan shiri Ma'aunin Hankali, shiri wanda yake zo muku kai tsaye a irin wannan rana ta Lahadi a irin wannan lokaci kuma, wanda kamar yadda aka sani baƙonmu a shiri din shine Dr. Ammar Almakki, kuma yanzu haka muna tare da shi. Idan dai ana tare da mu, har yanzu muna nan a cikin maudu'i da yake magana akan hankali da aikinsa. Fatan mu dai ku masu kallon namu masu girma kuna tare da mu. Dakta, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah dakta, mu ne muku barka da zuwa. Kuma dai kamar kullum mu aikin mu mai ta jeho tambayoyi.
To ai da ba shi
ko kuma ku ta jeho amsoshi. Da haka wancan karan ba mu gushe ba ana bahasi akan abin da ya shafi waɗannan ar-ru'usu thamaniya ɗin nan.
Na'am, sosai.
Waɗannan wato wasu ƙa'idoji ko guda takwas na abin da ya shafi ɓangaren hankali ko mantiq.
Shimfiɗi guda takwas.
To zan iya cewa a wancan zama ɗin kusan an jejjero su, ina ka ɗan kawo su ne dan a ɗan san su kafin kila a zo a tafi da a kansu.
Khulasa. Sosai ma.
Eh, to za mu so insha Allah a yau ma mu ƙara amfana.
Insha Allah. To in Allah ya yarda.
Haka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
وعجل فرجه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da fatan kowa yana lafiya da su mabiyan da suke bibiyan mu a wannan shiri din. To muƙaddimomi guda takwas da muke magana akan su, ko kuma a Hausance shimfiɗi da ake yi, shi bai shafi wannan karatun bane ba. Shi wannan muƙaddimomi din sun shafi kowanne karatu ne. Mun ce magabatan mu suna yin su, shine muka ɗan yi su a gurguje haka, muka ɗan yi ta'arifin su kansu wannan muƙaddimomi guda takwas ɗin. Muka ɗan ba da bayani a gurguje akan su cewa wannan muƙaddimomin ko kuma wannan shimfiɗin da ake yi, aikin wannan muƙaddimomin guda takwas shine su ba da masaniya a dunkule akan karatun da ake so a yi. Kowanne irin karatu ne ake so a yi, akan yi wannan muƙaddimomin a kansa, saboda sanin karatun a dunkule, sanin mahimmancinsa, sanin gayarsa, sanin martabarsa a cikin karatu da ake, shine nawa a karatu da ya kamata a yi. Sun da kasan a karatu akwai wanda suka yi tartibin ulum, suka fara daga wanda ya fi muhimmanci sai wanda yake bin bayansa, sai wanda yake bin bayansa.
Wanda ke bin bayansa, wanda ke bin bayansa.
An yi wani tartib din.
Haka yake.
Kan mai sahib al-huruf, mai littafin da ya al-huruf, ya ce a duk karatu ga wanda yake muhimmi a karatu. Ga misali ka zo a cikin aƙida sai ce to muhimmi a cikin addini, sai a fara to tauhidi shine muhimmi a cikin tauhidi, a cikin addini.
Ƙwarai.
Sanin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma sai biyo baya kuma sanin hukunce hukuncensa. Kamar misali ka ga sanin hukunce hukunce wannan, daga baya kuma sai ka san rayuwarka da sauransu sauransu, sai biyo baya da sauransu haka. To wannan muƙaddamomin haka suke. To mun gabar da su, mun dan ba da sunayensu a ɗan gurguje a wancan shiri da muka zauna, su guda takwas ɗin. Muka ce a cikin su wannan guda takwas ɗin akwai wanda suke da muhimmanci.
Haka ne.
Akwai wanda suke da muhimmancin da za a ce kamar su ne tushe na ma duka muƙaddimomin. Muƙaddimomin da za mu sake maimaita su haka, amma a gurguje, ba bayani za mu akan su ba. Akwai ta'rif al-ilm, shine mataki na farko. Duk karatu da ake so a yi dole a yi ta'rifinsa.
Wato sai an faɗi menene wannan abin.
Wannan karatun yawa.
A san shi, sanin shi.
Dole a san da saboda ka'ida ce ta hankali, mutum baya neman abin da bai sani ba. Mutum baya neman abin da bai san shi ba. Mar'u la yatlubu al-majhul, husan majhul al-mutlaq. Ba majhul ta wata fiska ba, ba abin da ya jahilce shi ta wata fiska ba, wanda ya jahilce shi gaba ɗayansa ne.
Bai san shi ba gaba ɗaya.
Yawa, gaba ɗayansa. To mutum ɗabi'arsa baya neman abin da ya jahilta gaba
Ban sani ba wannan abin da ya zo min a cikin rai ko zai amfani.
Na.
Al'ummanmu, musamman a yankunanmu na Afirka, muna ta rayuwarmu ƙarƙashin ƙasarmu kwance take da arziki da dukiya da amma tunda ba mu sani ba ko a jikinmu, wani daga wata duniya ya zo ya gano
Ko ta to da kuma iya ɗiba.
Yana ɗiba.
To ai ko lokacin da yake ɗiba, in muka tambaye shi wannan dutsen menene, ce ma wani dutse ne kamfanin mu ya san sa zai amfani da shi, to shikenan.
Me zaka ce kai?
Tunda baka sani ba.
Eh, baka san shi, baka ga tunda baka san shi ba, baka san darajarsa ba. Tunda baka san darajarsa ba, baka san amfaninsa ba.
Balantana ka tafi neman sa.
Baka san amfanin shi ba. Sannan balantana ka neme shi. Kaga rashin sani shine wannan shi ake nufi. To ko shi wannan, ko da ka san shi ta wata fuska din ma, tunda ta fuskoki da yawa na gayarsa da amfaninsa da waye baka sani ba, nan ma dai ba zai baka armashi ba. To haka amfanin guda takwas ɗin gaba ɗayansu, musamman ma a fannin da ya karatu.
Ƙwarai.
To ta'arifin ilim, kowane ilim mutum ma neman abin da ya jahilta. Almar'u la yatlubu al-majhul. Mutum baya neman abin da ya jahilta. So sai kuma suka ce wada al-ilm, da yake fannin karatu ne, yawanci a fannin karatu ana son a san waye shi yayi rubutu akan wannan karatu din. Saboda a karatu in aka ce an yi bincike a kansa, kai zaka zo ka san shi a dunkule, a ce kai zaka fara bincike a kansa, to wannan zai zama to ba hikma. Ba hikma a ce kai zaka fara bincike akan karatu. Kamata yayi ka samu magabatan da suka yi bincike a wannan karatu din, ka bibi irin binciken da suka yi, irin natijojin da suka samu, kai sai ka ɗaura a kai. Wannan shine basira, wannan shine hankali. Ba hankali ba ne mutane shekara aru aru, shekaru aru aru, mutane sun yi bincike akan abu kuma sun kaddamar da natijoji masu kyau. Kai duk sai ka zo ka yi banza da wannan, ka ce kai zaka fara tun daga zero, tun daga sifili zaka fara ka taso. Kaga ai babu hankali.
Ba hankali.
Saboda nau'in ilimi da ake da shi a bayan ƙasa ana ce mishi tarakumi ne, mana kamar dala ake so a yi. An fara tun daga tushenta da ƙasa, ana ta ajiye, ana ta ɗaura kan juna, yawa, har ta yi tsonon tsololuwan, ta yi sama ɗin nan, ta zama dala ɗin, in ji Hausawa ɗin.
Ana ta ɗora sama, ana ta ɗora kan juna har
So kaga yau kuma sai ka ce a kai zaka zo ka fara wata sabuwa tun daga, kaga ai ba hankali a cikin tafiya. To tafiyar yan adam, inda yan adam suka karu junansu shine wannan, suna ƙayata ilimi, suna faɗaɗa shi, suna ƙara binciken shi.
Ƙwarai kuwa. Waɗancan sun yi shimfiɗa, sun share guri, waɗannan sun zo.
Wannan sun zo sun ɗaura, wannan ma sun zo sun ɗaura. To sai ka zo ka samu karatu da yawa. Kai ma akwai abin da zaka ɗaura wanda wa'ancan ba su gano ba, kai ma sai ka zo. In kuma ba haka ba, to shikenan, an riga an rage maka wahala, an rage maka hanya. Falsafa, duk wata koyarwa, duk wani ilimi haka ke, hatta addini. Addini abin da baka sani ba ne, to Allah dai ya tattara maka shi a cikin littafi da shikenan, sai ka zo kawai ka amfani da shi. In ka ce kai zaka tsaya ka sake wani bincike sabo, to wannan kaga ba mamaki ma ba za ka riski ba, in baka ɗauki manhajar ɗin ba ma ba za ka riski ma natija ba. To wada al-ilm ana son a san wanda ya fara rubutu akan kowane irin karatu ne, irin wani rubutu aka yi, sannan sai ni in ci gaba. Sannan kuma sai mawdu al-ilm. Kowanne ilimi yana bincike akan wani abu ne, ko kuma kada mu ce ilimi, ce kowanne fanni na karatu, fanni a Hausance sai fi dacewa. Kowanne fanni na karatu akwai abin da yake bincike a kansa. Nafsin wannan abin da yake bincike a kansa shine mawdu. Mawdu'in wannan, tunda shine ake fara azawa, wada shine azawa.
Kamar Bahaushe na cewa ɗora ɗan ba.
Yawwa, to shine ake fara azawa a gaba a kama bincikensa, shine za a sa shi a kama bincikensa. Shine Larabawa suka ce mashi wada, suka ce mashi mawdu, wanda aka sa, suka ba shi isman maf'ul, suka ce mawdu shine wanda aka sa shi gaba ana binciken shi. To wannan azawar da aka masa shine mawdu. Sai abubuwan da wannan muhimmai ne a cikin karatu. Mun ce su wannan kamar su tushe ne. In ka ɗauke wada al-ilm, in ka kawo ta'rif al-ilm da mawdu al-ilm, sai kuma ghayatul ilm. Wannan mun ce wannan su ne ginshiƙai na kowane ta'rifi. Wancan sauran suna da muhimmancin su a cikin fannin karatu, amma dai wa'annan su ne kamar ginshiƙai guda uku wanda duk sauran ma suna buƙatar su. In babu wa'annan, sauran duk ba su da ma'ana.
In ba waɗannan.
In ba wannan, in ba ta'rifin ilimin da mawdu'insa da kuma gayarsa, hadafin wannan ilimi din. To nan wurin sun ce ta'riful ilm, wada al-ilm, mawdu' al-ilm, sai suka kawo ni mabadi'ul ilm. Wannan wanda shine yawanci yanzu ba a bincikensa, ba a amfani da shi sosai. Mabadi'ul ilm kamar a Hausance a ce daga inda aka faro bincike akan wannan karatu din, daga ina aka faro.
Wato rutuba ɗin shi tana biyo daga wadi al-ilm sai ya zama mabadi kenan.
sai kuma mabadi'ul ilm. Mabadi'ul ilm zama to wannan ilimin daga ina ya samo kansa.
An ɗora wancan ɗan ba, sannan kuma ina aka
Yawwa, daga ina ya samo kansa, tushensa, daga ina tushensa.
ina aka fara gina shi ko?
Yawwa, tushensa ake nema, tushensa, rassansa, rassan da ya ginu a kai.
Saboda yawancin fannuka na ilimi da yawa za a ga akwai wani ilimin da ya gabata ne akan binciken wasu rassa, sai ya zama shikenan wannan ilimin da duk binciken da ya yi da duk abin da ya samar ya zama tushe na wani ilimi din. Sai a koma wannan tushe din a neme shi. Wannan haga ana so a yi bi diddigi a wajen bincike kenan.
Ƙwarai.
Hatta gafofin da shi wannan ilimin yake zaune a kansu, su kansu za mu zai mu bincike su. To wa'annan su ne mabadi ilm. Kowanne ilimi iya da irin wannan. Haka yanzu misali zaka ce Qur'ani, sai kai shiru kawai. Zaka zo karanta Qur'ani, ka kalli ahkamin cikin Qur'ani da sauransu, amma sai in ce maka wannan shi Qur'ani karatunsa ba shi da mabadi, ba shi da tushe, ba shi da
Rassa ko tushen shi.
Tushe asali, rassa asasi da ya taso da kansa, mabadi ɗinsa. In ka tsaya kai tunani, za ka ce misali ba ku ci ai shine abin da ke kanta, san ci a akwai iya da mabda. So ci me mabda? Sai ci a lugar da shi wannan Qur'ani yake amfani da ita, harshen da wannan Qur'ani ke mabda ne. Wannan harshen da babu shi, da akwai wannan rubutaccen Qur'anin?
Da babu shi rubutaccen.
Da akwai wannan magana da take harhaɗe Babu ita.
Da ita ma maganar da babu ita.
Kaga ya zama tushe.
Tushe, ƙwarai ko. Harshen da aka yi magana
To harshen da aka yi magana da shi a Alƙur'anin shi kansa muna so mu bincike shi.
Ya yake?
Mu ga ingancinsa, mu ga irin ya nau'in kalamin, irin nau'in habaici da yake da shi, karin magana da yake da ita da sauransu. Wannan harshen shi kansa muna so mu bincike shi. A ga uslubin wanda suke da wani harshe ya suke magana. Wannan shi zai taimaka gaya wurin fahimtar
ainihin shi Ƙur'ani ɗin.
Wannan kuma shi kawo ilmin nahwu. Amma duk da haka za ka karatu ne mai zaman kansa, ba shi da alaƙa da Ƙur'anin.
Eh, sai ka
Amma Ƙur'anin yana gine
akan wannan Karatun.
akan wannan karatu. Duk wanda bai san uslubin maganar Laraba ba, to ba zai fahimci Ƙur'anin ba.
Shine mabadi.
Ba kawai sanin harshen da ma'anarsa ba, sanin uslubin maganar su ma, yadda suke habaici, yadda suke karin magana, yadda suke misali. Dole ka san wannan. In baka san wannan ba, to zai yanzu Bahaushe ka zo ka ji shi kawai na ta rangada maka karin magana da habaici, da za ka fahimci me yake nufi?
Tunda ko da ka iya Hausar, zai zama ya bayar da kai.
Ko ka iya Hausar.
Ka kalli wannan abun a wani wata manufa Yawwa.
Ka masa tarjama ta harfi, ka masa tarjama ta harfi.
Alhalin shi kuma can ba nan yake nufa ba.
Ya ce za mu shiga kafar wando ɗaya da kai, sai ka kai kuma sai ka ɗauke ta magana ce harfi. To amma ta za a yi mutum biyu su shiga kafar wando ɗaya? Sai ka kama kana ta ƙoƙarin fassara abu, ba zai yiwu ba.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma habaici ne haka ɗin.
To ai ko shine na ji wani malami a irin wannan abubuwan da yawa, na ji wani malami yana kawo bahasi akan abin da ya shafi wannan 70 marra ɗinan da Allah yake ce mai in Allah yake cewa annabi in yayi musu, yayi neman musu gafara 70 marra falan yaghfir Allahu lahum.
ko 70 ko
Sai yake cewa wannan wata ka'ida ce ta Larabawa, in ba da haka ba sai annabi ya ce to bari in yi musu 71, bari in yi nema musu gafara su 71.
Tunda 70 ne ba za ka karɓa ba.
Tunda 70 ne Ba za ka karɓa ba, sai in yi 71. Ya ce amma ba haka ba ne, kamar kila ba wai kila shi ya kawo cewa a ka'idar Laraba a wancan lokacin in aka ambaci 70 kamar wani adadi ne mai yawa, kuma wata ka'ida ce da suka ɗora a kansu.
Adadi ne mai yawan gaske. Suka ɗaura kanta. To haka wannan shine mabadi'ul ilm. Kowanne ilmi iya da tushe, iya da abubuwan da yake gine a kansu. Yawanci abin da aka saba ba a binciken wannan mabadi din. Ana kamar ana ce mashi wannan an bincike shi a wani fanni na gaba can, mun wuce wannan marhala din. Sadaka mu yanzu a wannan marhala din ba ma binciken wannan. Wannan ya zama mawdu', wato mawdu' bi ma'ana an yi shi a can, A wani wuri.
An yi shi.
In kana so ka yi wannan, sai kuma sai ka fita daga nan ka koma can wancan inda aka taso. Amma mu yanzu mun wuce wannan, ya zama ka'ida ce, an karɓe ta, ta zauna, shikenan, ana aiki da ita ne yanzu. Ita kanta yanzu mun hau kanta muna aikin wani abu daban. Yawa, kamar tsanin da kake so ka hau gida da shi, wani sai ce to ai shi na son bincike shi, sai ce to ka je can inda su kafinta suke yin wannan tsani din, ko kuma da ka je ka can ka ga wani irin katako suke amfani da shi, wace irin kusa, wani irin wannan abu ne. Mu yanzu kawai muna amfani da shi ne.
Mu yanzu na an riga an gama haɗa shi, kawai muna amfani da shi ne mu hau inda za mu sama.
mu hau kawai saman gida mu ci gaba da gini.
Wannan shine kawai maganar mu. To wannan shine mabadi, kuma suna da muhimmancin gaske. Amma yanzu yawanci ba a wannan bincike din. Wasu saboda wasu ilmukan an gina akan wasu mabadi wanda mabadi din gurɓatattu ne.
To.
Yes. Kuma yawancin abin da ake ce mishi musallamat sunan nan mabadi din ne. In ka ji a mantiq ana maganar musallamat, dalilin da sa a mantiq za ka binciken. A mantiq aka ce musallam, musallamatin al'umma, musallamatin kabila, musallamatin wasu mutane.
Da Hausa kamar me za mu kira abin wannan? Ko a ce abu karɓaɓɓe ko
Al'ada. Al'adar wannan al'umma, karɓaɓɓiyar al'adar wannan al'umma din.
Abin da ya zama jiki.
Eh, abin da suka ginu a kai na al'adarsu ko na gargajiya, duk wannan musallamat ne.
Kuma karɓaɓɓe ne a wajen
Karɓaɓɓe ne a wurinsu, shikenan ya riga zama. Kuma shi wannan musallama din za ka iya faɗaɗa ta gaske, za ta iya shiga hatta aƙidunsu, addininsu, tun daga kalmar al'ada, bi ma'ana wani abu da suka saba suna yin sa.
Abin su na al'ada wanda ya zama jiki aka saba da shi.
Yawa wanda sun saba Yawa, an ci ne aka tashi iyaye da kakanni ana yi, kamar tsago misali.
Yawa, eh.
Wannan tsago da Da kuma shiga sutura da sauransu, da kuma nau'in gaisuwa.
Da shiga ita kanta sutura. Ƙwarai.
Duk wanda zaka kiransa al'adun wannan al'umman ne. To za ga sun tashi sai ga cewa ba sa tambayar wannan al'adar daga ina ta samu kanta. Shine mabda'in ta kenan. Mabda'in wannan al'adar menene? Za ga wasu al'adun mabda'in su can baya iyaye da kakanni bauta wani gunki ne. Ko ba ka ba?
Haka.
Ko kuma wani
Wato wani nau'i ne na ibada ko wani camfi, ko na camfi, ko na ibada da sauransu.
camfi ne dai, wani abu ne ko na camfi ko na bauta Yawa.
Yau da gobe ya saje, ya canza kamanni, amma dai
ya zama al'ada. Sai ga wannan al'umma suna yin sa. A kai kada in kai haka zai faru. Sai kuma kai meye, to meye haka din? Kada a miƙo maka abinci daga kan katanga misali. Kada ƙwarya da ƙwarya ta wajen cin shan fura ko kuma
Ko kada a ba da abu da hannun hagu.
Misali. Ko kuma kada irin na abinci din.
Za ga Ƙoƙo haka,
Eh, kada su daki juna wurin cin abinci misali. Kada sai ga ana ta wasu abubuwa, sai ka ce to ni ban ga, sai a ce a mu Hausa ba a yin haka, haka za kaza, ko kuma mu Fulani ba a yin kaza haka. Ya zama wani alfalu a wurin su haka. Amma daga ina samu asali wannan abun ba wanda ya sani. Sai mu dai a kabilar mu ko kuma a al'ummar mu ko kuma ba a yin haka, ba shi da kyau, kada ke haka. Wannan shine mabadi. Sai kuma masail. Masail kuma yawanci kowa ya sani, yawancin karatu, duk karatu da ake bincike akan wani maudu'i, to za a ga maudu'in ya samu yayi rassa. Daga cikin ana maudu'in sai ga wata mas'ala, wani reshe ya fito, sai shi ma a bincike shi, sai wani reshen ya fito. Wannan shi ita ce ɗabi'ar karatu a tafiyar al'umma gaba ɗaya ta ɗan al'adam. Duk karatu za ga iya da furu', iya da shine masail. Wato wata mas'ala tana da irtibati da wannan maudu'in.
da wata
Za ka kuma wata mas'ala ita ma ta fito tana da alaƙa da wannan dai maudu'in, daga cikin wannan maudu'in ta fito.
Ta yi rassa.
Yawa, ta rassa. Misali mai fi kusa dai da al'umma mu ci alƙur'ani. Alƙur'ani za ka iya kasa kaso da lihazi. Za ka iya ce a cikin alƙur'ani akwai ƙissosi, akwai labari na ƙissosi. Za ka sai a ce masa, sai a ɗauke shi wata mas'ala ce, far' ne daga cikin ulumul Qur'an, sai a ce qasasul Qur'an.
Ƙwarai kuwa.
Kawai shi wani zai zo a cikin Qur'ani, kawai abin da zai fitar da shi
Ƙasasar Qur'ani.
Yawa, shi kawai ƙissosin da suke cikin alƙur'ani. Wani kuma sai zo ya ce a'a, shi hukuncin da suke cikin Qur'ani shi su zai kalla, su ne matsalar da ke so ya ɗauka, shi ne rassan da ke so ya fitar da shi. Sai a ɗauki ahkamul Qur'an, wani sai fita da wannan. Wani kuma sai zo ce kai, ni akwai ba da misali a cikin Qur'ani, akwai ba da, sai ɗauki al-amthal fil Qur'an, ba da misali a cikin Qur'ani, sai ɗauki kawai wannan shi fannin. Wa kazalika, za kowa zai ɗauko ta samu wata mas'ala sai ya kalle ta wata fiska, sai mai da ta mas'ala, sai ya fitar da ita. Kawai ce shi wani a cikin Qur'ani wannan ke bincike, wani balagar Qur'ani ke bincike, da kuma saboda binciken balaga a cikin Qur'ani akwai wani kuma lugatar Qur'an, Ko kuma wani kuma qara'ib al-lugha a Qur'ani. Kowa za ga ya fita da wani reshe. To shi karatu iya da wannan ɗabi'ar. To shi da za a binciki matsala ce nawa yake da ta babbar matsala, sannan kuma sai ƙananan ƙananan matsaloli. Yawa, su masail al-ilm.
Matsaloli su biyo baya.
Sai kuma al-ghayatu min talab al-ilm. Wannan ilimi din da zan tsaya in ɓata lokaci, in ɓata zamani wajen neman sa, me nake so in cimma? Me gaya da nake so in riske ta da wannan karatu din? Wannan a gurguje muka fafaɗe shi. Sai kuma martabatul ilm. A cikin karatu wannan martabarsa ta nawa ce? Ta ɗaya ce, ta biyu ne? Haka in ta ɗaya ce shi zan fara nema. In ta biyu ce to sai na nemi na ɗaya na gama da shi, sai in zo in yi wannan. Wa kazalika. Sai kuma al-manhajul muttaba fi wannan inda muka yi shi a gurguje wancan, yau za mu sake shi ne a gurguje haka.
Eh, a gurguje.
Martabatul ilm, bayan martabatul ilm sai na ƙarshe na wannan bakwai, na takwas shine al-manhajul muttaba fi tahqiq al-ilm. Wannan kuma da ƙarshe aka samu matsala a cikin wannan tafiya din, saboda an samu kwamacala a cikin manahijul tahqiq ko kuma manahijul bahth. Bi ma'ana kowanne irin bahasi, kowanne irin fanni iya da hanyar da ake, manhaj shine hanya. Akwai hanyar da ake bi ana bincikensa. Ba kowace hanya ce take amfani da kowanne karatu ba. Yadda muka ba da misali a wancan karon, ba kowace sana'a ba ce ake amfani da ita da kayan aikin wata sana'a din. Kowanne fanni iya da uslubin da ake bi ana wannan karatu din. Wani uslubi din hadda ne, wani uslubi din tahlil ne. Zan ba da misalsali. Saboda kaga misali harufa na kowanne yare hadda su ake kawai. Haka muke furuci, kuma ga harfin da muka rubuta, bakin da muka rubuta, ga yadda muka rubuta shi, muna nufin wannan furucin da shi. Shi kenan, wassalam. Wannan sai dai ka haddace shi. Wannan hadda za ka yi. Amma muka zo muka ce me yasa Hausawa suke magana kaza, don me suke sa fi'ili a baya ko kuma maf'uli a gaba ko kuma kaza, to na ga yana buƙatar kuma wannan nau'in tahlil ne. Na'am, akwai hadda din a cikinsa, amma sai ka ce su haka suka tashi haka suke yi, wasu suna cewa haka, wasu suna cewa haka. To akwai ilimin da yake shi warwarewa za ka yi, abu ne gashi a dunkule sai ka zo ka warware shi, wani kuma hadda shi za ka yi. To kowanne ya wannan saboda ba da misali ne, kowanne akwai hanyar da ake bi. Rashin kiyaye wannan hanya din yakan kawo kuskure a cikin binciken sama. Baka biyo hanyar, kamar wanda bai iya noma ba, kaga in ya zo noma haka zai barna.
Ƙwarai kuwa.
To da bai san hanyar da ake bi ana noma din ba. Wanda bai iya ɗinki ba, wanda bai iya kafinta ba, kowa dai bai, wanda in ya ɗauki wata hanya ba ita ce ba, to zai ɓata. To a taƙaice muka yi wannan a wancan karin, kuma yau ma ba mana haƙuri mun sake sauran. To za mu tsaya akan ta'arif na farko kenan. Shi ma ba mu son ɓata lokaci. Wannan karatun da mu muke so mu yi, mantiq ne. Bi ma'ana ma'aunin hankali, bi ma'ana yanda shi hankalin yake aiki. Yanda hankalin yake aiki. Wannan karatu ɗin yana bincikar hanyoyin aikin hankali ne. Shi ne kawai. Sun masu ta'arifi sananne, mun yi bayaninsa, suna cewa ilmin mantiq alatun qanuniyya ta'sir mura'atuha الذهن عن الوقوع في الخطأ في التفكير. Suna cewa wata doka ce, wannan ilimi din iya binciken wannan dokokin na tunani, wanda in ka kiyaye su, za ka samu kuɓuta daga yin kuskure a cikin tunaninka. Wani shi tarifin mashhuri da ake wa wannan
Shi ilimi ɗin kenan.
Wannan ilimi din. Shi sai suka ce to za mu tsaya akan kowace mufrada, bi ma'ana akan kowace kalima, akan kowanne ma'ana daga cikin wannan ta'arifin. Mashhurin ta'arifi ne. Kuma shi ta'arifin nan rasmi ne, bi ma'ana ana ta'arifin wannan karatu ɗin da hadafinsa ne, ba ana ta'arifinsa da zatinsa ba ne ba, menene zatinsa, a aikinsa ne a nan. Aikinsa. Ana cewa wasu dokoki ne na tunani, in ka kiyaye su, za ka samu kuɓuta daga yin kuskure a cikin
tunaninka. Haka yake.
So, aka ce dokoki, ka ya kamata ka san su.
Wasu dokoki ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka kana buƙatar ka san su. Sanin su ya wadatar?
Sanin su kawai a'a, sai an tashi da ɗabbaƙawa.
Yauwa, sai aka ce in ka kiyaye wannan dokokin.
Za ka iya sanin su amma a aikace a ga babu su.
Baka babu su. To zaka
Sai wanda ma bai san ka sani ba sai ya ɗauka ma kwata-kwata baka ma sanin ba.
yauwa baka sani. To zo da za ka kiyaye su, in ka kiyaye su ne za ka samu kuɓuta, za ka samu natija kenan
Eh, za ka samu kuɓuta daga kuskurewa.
daga kuskure a cikin tunani. Ba a kowane fanni ba, a cikin tunani.
Eh, akwai ɓangaren tunani.
So haka akwai maganar kiyayewa. Sannan kuma a cikin maganar kiyayewa ɗin nan akwai wata mas'ala a nan mutane ba sa lihazanta. Shine wannan abun in baka kiyaye ba za ka yi kuskure, in ka kiyaye kuma za ka kuɓuta da kuskure. Wannan kiyayewar dole ce ko kuma zaɓen kanka ne? Ga kana da zaɓe ne kenan a nan wurin. Kana zaɓe ka ko ka kiyaye ko kada ka kiyaye.
Ka kiyaye.
Kana da zaɓi, kana da 'yanci a nan wurin. Akwai nau'in wasu abubuwa da suke aiki a jikinka wanda baka da zaɓi a su. Suna aikin su ne ba maganar zaɓinka a ciki. Kamar da zuciyarka take aiki. Duk kayan cikin ka ɗin nan, hanta, zuciya, ƙoda, wadide, tumbi, hanji, sauransu, duk suna aikin su, ba sa jiran wani commanding daga wurinka ko kuma wani umarni ko kuma hatta hani. Baka da zaɓi a cikin aikinsu. Tunani duk da ɗabi'a ce a jikinka, amma kana da hannu wurin aikinta. Wannan kana da hannu a cikin aikinta shine ya kawo kuskure. Inda za a lura shi ka kuskure, saboda in ba ka kiyaye ba za ka kuskure.
Ƙwarai kuwa.
In ka kiyaye kuma
Za ka tafi daidai.
za ka yi. In ka lura kuma duk aikin da kake da zaɓi a kansa a bayan ƙasar nan, a wannan duniya ɗin, haka yake. In gini ne, in tuƙin mota ne, in tuƙin babur ne, in kowanne irin aiki ne, noma ne, duk sana'ar da kake yi wanda kana da zaɓi wurin yin ta, to a hannunka ne. In ka kiyaye ta yi kyau, in baka kiyaye ba ta yi muni.
Ƙwarai.
To wannan zaɓin da muke da shi a cikin tunani shine dalilin da ya sa aka zo ake wannan karatu ɗin. Ba don wannan zaɓin ba da ba buƙatar a zauna a wannan karatu ɗin, kuma wani malami wasu kuma wasu malamai su zauna su yi bincike akan wannan fanni ɗin, sai da duk abin da aka yi bincike a kansa aka ƙaddamar maka shi a matsayin karatu. Ma'ana kana da zaɓi a kansa ne. Addini ne, ƙur'ani ne, tauhidi ne, menene, duk kowa menene, ma'ana kana da zaɓi.
Kana da zaɓi.
Yes. Wannan zaɓin iya da muhimmanci mutane su mai da hankali a cikinsa. To wannan ala kanuniya kaga kenan doka. Ala kanuniya ma'ana doka. Mun ce a nan aka ce ala kawai fassarar da za mu masa kada saboda an masa manan a larabci an masa tafsir mujmal, mujmal ne, wato baya baka ma'ana.
Ba adadi. Ba zai fito da ma'anar ba.
Wanda iya larabcin shi ya san abin da ake ciki. Kan an ce masa ala kanuniya shi kenan ya san abin da ake nufi. Mu kuma sai mu zama masa fassarar gwari-gwari. A nan gurin kawai shine fassararsa shine a nan wannan alar, wannan na'urar ko kuma wannan me ake nufi da ita shine mizani kawai. Wannan ma'auni da kowa ya sani shine ma'anar da zai kawo mana kusa, zai kawo ma'anar da muke so kusa. Mizani. Wannan ala kanuniya ana nufin mizani ne, tunda shi mizani ai na'ura ce ko ala ce.
Ƙwarai kuwa.
Ala ce. Kanuniya kuma shi kaga tana da doka. Tana da tsari, tana da doka, tana da tsari.
Ina ganin in babu damuwa mu ɗan tsaya kan wannan gaba ɗin. In mun dawo ƙarin bayanin da yadda za a fasa mana bahasin, musamman dangane da ita ala ƙanuniya ɗin sai a wannan.
To insha Allah. Insha Allah. Ala kanuniya na.
Kasantuwar ana nuna mana ya kamata mu je hutu.
Insha Allah.
A masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci, ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, yanzu dai ba ku gushe ba kuna tare da mu a cikin wannan shiri Ma'aunin Hankali, kuma dakta yana cikin wato yi mana bayani dangane da za mu fahimci ita wannan wato wannan ta'arifi da aka yi wa shi wannan ilimi ɗin. Sai ya zama na mun je wannan hutu, da fatan dai kuna tare da mu. Dakta, na dawo gare ku, kuna ƙoƙarin wato bayani dangane da yadda za mu fahimci ita wannan kalma ɗin ta ala ƙanuniya da aka yi magana a kanta.
Na'am. Ala kanuniya.
Eh.
Nake cewa ba mamaki da Balarabe aka ce masa ala qanuniya, shikenan mulazimin ala wa qanuniya din duk gaba ɗayan su ya san su. Shi mai sauƙi ne. Ɗaya daga cikin abin da ke ba mu wahala a istilahatin karatu shine irin wannan. Za a ɗauki wata luga ce da yanayin yanayin maganar wannan ahalin wannan luga ɗin, irin yadda suke in suka yi magana akwai mulazimin wannan magana ɗin, wanda su da yake a cikin yaren su ne sun san mulazimin wannan magana ɗin. Kamar kai a Hausa kai wata magana, wata karin magana kowa iya da wannan.
Ƙwarai kuwa. Shine ƙwarai kuwa. Kowane harshe Yana da wannan ɗan wanda yake shi ɗan wannan harshe ɗin ne da an yi kawai daidai gwargwado saboda yau da gobe ya riga.
Da an yi wannan karin magana shi ya san Ya san me ake nufi.
Wanda ba wannan ba kuma wani lokaci zai buƙaci ya ce to me ake nufi da nan?
Ake nufi. Har za ga cewa Hausawa suna ɗan wannan izgili, sa ce kamar gwari ne an ce masa kaza a Hausa. Kawai sai mata fassarar kaza. Duk nisan jifa misali. Sai ce a sai faɗo ƙasa ne. So ala kulli halin in mulazimin wannan magana ɗin ala qanuniya, fassarar da muka ce za mu mata wanda za a fahimce ta shine mizani. Abin da ake nufi da ala kanuniya mizani. Wannan mizani da kowa ya sani.
Ko a ce ma'auni.
Ma'auni wannan kowa wanda ya sani. To shi kansa kalmar ma'auni din tana da mulazim. In ta kanta kalmar ma'auni in tana da mulazama. In aka ce ma'auni akwai wani abu da yake lazimtar wannan ma'auni din.
Dole.
Har ila yau mu kuma a cikin tafiyar mu za ga cewa mun kawai mun san ma'auni kai wannan ko kwano ko kuma wannan skeli.
Ko irin wannan mai Skeli mai lissafi na
lissafi da sauransu. Shikenan, ba wannan da shi ne. Ko kuma wani irin wanda ake auna buhu ɗin nan da sauransu mai nauyin nan.
ko mai ko ko na nauyi ko na duk dai kala kala dai an san wannan ma'auni ne ko kuma Mizani ne.
Duk dai kala kala da aka sani, ma'auni ne. Mizani ba habaici ne ake wani lokacin aka ce mizani. Aka ce mizani ana nufin wasu abu guda uku ne a mizani. Aka ce wani abun mizani, wannan alar ko wannan na'urar mizani ce. To magana ce cikin magana, habaici ne. Ma'ana wannan mizan iya ɗauke da dokoki guda uku ne. Ya ɗauke doka uku. Kowa musamman da a wannan karatu ɗin, kuma gaskiya a ko ina ma aka ce maka ai wannan mizani ne. To ana nufin wani abu guda uku ne, sai dan baka mai da hankali ba. Na farkon aka ce maka mizani ne, ma'ana wannan abun ma'asumi ne. Ma'ana baya kuskure shine ma'asumi ko? Ma'ana mizani baya kuskure, yakan nuna nauyin abu yanda yake, ko kuma yakan nuna darajar abu yanda yake. In ka san mizanin kala kala ne, akwai na daraja, akwai na nauyi, akwai na nau'i.
Ƙwarai kuwa.
Mizanin da yake bambanta zinariya mai nau'i kaza da nau'i kaza, dutsen diamond da yake mai kimar kaza da mai kimar kaza. So mizani na ɗaya kaga shi yakan ayyana ne, yakan yi ta'ayinin abu, ko ya ayyana nauyinsa ko ya ayyana nau'insa, aikinsa wannan tantancewar, wannan fayyacewar, wannan ayyanawa ɗin. Amma mizani inda yake bambanta a wajen ayyanawa ɗin, shi ma'asumi ne a wannan aikin da yake, ma'ana baya kuskure a aikinsa. Duk mizanin da yake kuskure bai zama
Ya tashi daga wannan sunan.
ya tashi daga Sunan mizani. Mizani dole ne zama ma'asum.
Wato dole ne ya ba da daidai.
Yawwa, ya ba da abin da yake fayyacewa daidai. Sharɗinsa na farko kenan. In ya tashi daga wannan, to ya tashi daga
Ya tashi daga matsayinsa na mizani.
na Mizani.
Saboda in zai yi ba da kuskure a je a dawo misali, za a ci to wannan malam
Ya nuna kilo 1, a sake ɗauka, a sake aza masa wannan kilo ɗin, sai zaman ta kilo 1.5. A sake ɗagewa, a sake azawa sai ce rabin kilo.
Ko kuma a ɗora wanda ya fi shi kyau.
To ya raba rigima?
Bai raba rigima ba.
Ya zama mizani?
Ina fa, ya tashi daga
Ya tashi daga mizani. Kamata ya yi zamanto mizan masu ma'a shine mizani. Nan ne za ka gane habacin da aka ce maka alƙur'ani al-mizani ne. Kuna so ku auna ayyukanku, ku auna su da alƙur'ani.
Ni malam in ce habaici sai in kasa fahimtar, ban sani ba ko masu kallon mu su ma za su yi wannan tunanin cewa habaici ko akwai wani abu da kake so ka kamar a ce istilahi ne da kake so ka faɗa misali shi ainihin
Kamar ka ce ka san akwai majaz ai. A larabci ana cewa majaz.
Eh, akwai majaz.
To ai majaz shine habaici. Wannan majazan ne, akwai abin da ake nufi da shi. Wannan kalmar an yi amfani da ita ne, amma ga abin da ake nufi da ita.
Aha, shi kake so ka
Shi ne majaz ne na mai da shi da ce habaici.
Ka ce mai habaici.
Za ga an yi wata kalmar, amma kuma wani abu ake nufi da wannan kalmar.
Ya faɗi wani abu, amma wani abu daban.
Amma wannan kalmar da aka yi yawa tana da munasaba da abin da ake nufi din, amma ba ita zahirin wannan kalmar ake nufi ba.
Kuma dai in aka ce habaici, haka ma'anar da yake bayarwa kenan cewa
Kusan shi ma haka din ne, yawa, shi ma nafsin ma'anar da ke bayarwa. Za ga yawa, amma yana da alaka da abin da aka faɗa din.
ba abin da aka faɗa ake nufi ba.
Abin da aka faɗa yakan yi ishara ga abin da ake nufi, amma ba nafsin abin da aka furta din shi ake nufi da zahirinsa ba.
Haka.
To shi ma mizani haka, amma ana nufin aikinsa ne. Wannan aikin guda uku, wannan sharɗin nasa guda uku, amma za a ce mizani a yi shiru.
Za a ce mizani a shiru.
Yawa, za a ce mizani a yi shiru. So kaga mizani farko, aikinsa na farko dole ya zamanto abin da yake fayyacewa din ya zamanto ma'asumi ne akan wannan. In ba ma'asumi ne, ya tashi da kan wannan.
Gaskiya ne.
Kuma mizani abu na biyu na sharaɗinsa na biyu da yake da shi shine dole ya zamanto maudu'i. Shi ma wannan sai an masa fassara a Hausa.
Ƙwarai kuwa.
Maudu'i zai zamanto. Suna da shi a Turanci, amma da mu ta Hausa muke yi. Maudu'i bi ma'ana babu san rai a cikinsa. Fassararsa a Hausa. Wato maudu'i bi ma'ana wannan maudu'in yakan nuna shi yanda yake. Shi ne Larabawa suka ce maudu'i ne. Muƙabilin zauƙi. Larabawa suka ce maudu'i wato kawai yakan nuna abubuwa yanda suke. Babu san rai a cikin tafiyarsa. Shine maudu. Ma'ana duk abin da ka sa gabansa, wannan abu zai ce wannan kaza ne, wannan dutse ne, wannan ƙarfe ne, wannan katako ne, wannan abun sai zai nuna shi yanda yake kawai. Sai ce wannan mutum maudu'i ne.
To za mu iya cewa fayyacewa.
Ko magana yake mutum. Yawwa, ko mutum yana magana aka ce wannan mutumin magana na maudu'i ne, bi ma'ana komai in ya faɗe shi yanda yake haka ya faɗe shi. Bai sa san rai a ciki ba, bai ƙara shi, bai rage shi ba. Babu san rai. To shi ne ake cewa maudu'i. Sai ake cewa ana fatan ɗalibin ilimi ya zamanto maudu'i. Kada ya zamanto zauƙi ko kuma ghair maudu'i, bi ma'ana kawai san rai. Hawahu dai kawai, shi abin da ransa yake so haka kawai yake, ba wai dole ba ne ba, ya ina bin ƙa'ida. Maudu'i shine ka bi ƙa'ida. To wannan shi ake nufi da maudu'i. To dole mizani ya zamanto maudu'i, bi ma'ana ya zamanto babu san rai a cikinsa. In aka samu san rai, an koma an samu me? Kuskure kenan.
An samu kuskure.
To an fita daga wannan ismar kenan. Rashin maudu'iya yakan sa daga isma.
A fita daga wannan isma ɗin.
Yawwa. To hakan za mu iya cewa annabi maudu'i ne, ma'asumi maudu'i ne, Ƙur'ani maudu'i ne. Ta bayyana yanzu haka zai zama maudu'i ne. Babu san rai a cikinsa. Don kai ne mai kanti ɗin ko kuma kai ne mai kaya ɗin, mizanin gaskiya ce to ai kamata yi a bi ra'ayin Alhaji ko abin da Alhaji ya ga dama sai a yi. Kaga bai zama mizani ba kenan.
Ya tashi daga mizani.
Ya tashi daga mizani. Mizani ko san ko Alhaji yana so ko Alhaji, yawwa.
Baya bambantawa. Mai mizani baya bambantawa tsakanin wannan da wannan.
Mai shi ne ko ba mai shi ba ne ba.
Ƙwarai kuwa.
Yana son wancan, baya son wannan. Ba shi
Shi kawai zai fitar da tsantsar abun ne yadda yake.
Yawwa, shi ne kuma na'ura kenan, ala kenan. Na ala ce. Ba ruwanta da wannan. Sai abu na uku wanda shi ma larura ne a cikin mizani. Mizani dole ne ya zamanto wadihun. Dole ya zamanto ƙarara, bayyane yake. Duk ma'auni ko da ya cika wannan sharaɗin na isma, ya cika sharaɗin maudu'iyya, yakan nuna abu yanda yake. To amma yanayin da yake nunawa ɗin wani irin yanayi ne shi ma yana buƙatar a karanta shi, mutum bai san shi ba zai gane ba. Sai nuna wasu nambobi ko nuna wasu kala. Kai sai ka kasa gane me ake nufi da wannan nambobin da ya nuna, ko kuma me yake nufi da wannan kalan da ya nuna, kai baka san wannan ba. Wannan me zai jawo? Bai hana shi maudu'iyarsa ba, bai hana shi ismar shi ba, amma kai yanzu ya zama a wajenka ba mizani ba.
Kaga ya shiga duhu, ya ɓace.
Ya ɓace maka. Mizani ne, amma sai dai kai baka iya auna da shi ba.
Kai baka san ka'idan auna awonsa baka san ka'idar da ake bi a wurin auna da shi ba. In ya nuna mai nuna baka sani ba. Kuma wannan zai nuna maka akwai kayan awo kamar irin na asibiti misali. Za ga sun baka wani result, an baka wata natija. A ciki akwai wasu nambobi da wasu haruffa da wani waye. Kai aka baka wannan ka kalle shi haka. A ce maka to wannan mara lafiya din a wannan awon da aka masa da me da me yake da shi. To kai da kurma da bebe ɗaya kuke a wannan. Ba ka fahimtar wannan takardar. Saboda me? Ka'idar ta kai a wurinka kai ka'idar ta ba bayanan ce ba. Kai wannan me? To nan an sa A, an sa ɗigo, an sa 15, an ja layi, an sa kaza.
An sa wasu lambobi.
An sa wasu lambobi, an sa wasu haruffa. Ni ban gane wannan ba.
Wani waje kuma an yi dash dash dash.
Eh, kai ba san ba za ka gane ba. Ka'idar wannan mizanin kai baka santa ba. Kai ba fayyace ba wadiha ba fayyace ba fayyace take a gaban ka ba kai.
Bai bayyana a gaban
Bai bayyana a gaban ka ba. Saboda haka kaga wannan sharadin dole ya biyo baya. Kaga ya cika sharadin sa na mizani na farko na ma'asumi, ya cika sharadin sa na mawdu'i, ba san rai a cikin sa.
Ya fayyace.
Ya fayyace, ba san rai a cikin sa hakikatan.
To amma bai bayyana ba.
Amma kuma ba bayyananne ba ne ba. To kaga alatun qanuniya duk wannan a cikin wannan kalmar yake. Wato wannan karatun na mantiq ala ce, wata na'ura ce, amma ta doka. Ma'ana wanda ma'asumiya ce a abin take fayyacewa, abin take nunawa, a ba san rai a cikin abin take nunawa, kuma bayyananne ne abin take nunawa. Wannan sharɗi na ƙarshe in ya cika na bayyana shine zai sa ta zamanto karɓaɓɓiya a wurin kowa. Mizani lokacin da cika wannan sharɗin ya zamanto ma'asumi, ya zamanto ba san rai a cikinsa, kuma ya zamanto bayyananne ne. In gashi kowa yana gani, in ya nuna kowa ya san abin da ya nuna din, kowa a wurinsa abin da ya nuna din a fayyace yake, ya san shi. Ya raba rigima ko bai raba rigima ba?
Ya raba.
Wannan shine alatun qanuniya. Don haka take ta'asmu, bayan take ta aikin ismata da shauransu, to kuma kowa ma in ya bi wannan ka'idar komai zai zamanto a bayyane yake a wurinsa. To zai zamanto magana za ta zamanto karɓaɓɓa, tunanin zai zamanto karɓaɓɓe, tunanin shi ma kanka a wurinka ma kafin ma ka sa wajen ka kalli wani ma kai kanka zai zamanto a bayyane yake a wurinka, a fayyace yake a wurinka, shikenan kaga zai zama karɓaɓɓe kenan. Wannan shine zai kawo ta zamanto karɓaɓɓiya a wurin mutum. Wannan kalmar alatun qanuniya ta'sum mura'atuha, to kuma ta'sum mura'atuha adh-dhihn min al-khata. Wannan shi muka ce a nan a wancan wani shiri da muka wuce da wuce shi muka ce to wannan ta'sum lalle haka tunda ita ma'asumiya ce kuma takan nuna abin yanda yake. To kaga in ka bi kai ma abin da ta nuna yanda yake, ka samu isma ko baka samu isma ba?
Imana.
Ka samu isma. Abu mai sauƙi, Qur'ani ma'asumi ne, in ka bi shi bisa ƙa'idarsa yanda yake, ka samu isma ko baka samu isma ba? Ma'asumi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ma'asumai ausiya ɗinsa, su ma'asumi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. In ka bi shi ka samu isma ko baka samu isma ba?
Ka samu.
Zaka kaucewa shiga jahannama ko ba za ka kaucewa shiga jahannama ba? Za ka kaucewa shiga jahannama. Za ka samu shiga aljanna ba kure ba kuskure? Eh, za ka shiga aljanna ba za ka kuskure hanyar aljanna ba. Wannan shine ma'anar ta'sum mura'atuha adh-dhihna fil wuqu' min al-khata. Komai in ka kiyaye dokarsa zai maka aiki yanda yake. Kowace hanya in ka bi ta daidai to ta kai ka natijarta. Wannan shine wannan ilimi din ma'ana cewa ala ce kuma ta'sum mura'atuha adh-dhihna min al-khata. Kuma a kowace doka haka ne. Dokar in wasan ƙwallo ne, in dokar likitanci ne, in dokar wani ilimin kimiyya ne ko wata fasaha ce, komi koma mai komi ka bi dokarsa shikenan ka samu tsira. Za ka samu kuskure a cikin wannan karatun ba, a cikin wannan ilimin ba. To ana shine suke tura wannan wanda suke to ai mun ga wasu sun yi karatun mantiq Wasu sun yi karatun falsafa, wasu sun yi karatun fiqh, wasu sun yi karatun usul, wasu sun yi karatun tauhid. Duka zan kawo muku su kenan. Wasu sun yi karatun Qur'ani, wasu sun yi, amma suna kuskure, suna laifi, suna kaza, suna kaza. Eh to wannan ai mai sauƙi ne. Ko ba ka dai ba? Tunda ai mun ce mutum yana wannan alama ce cewa in aka ce dole ka yi mura'at, dole ka kiyaye. In aka ce kiyaye kenan an baka zaɓi. Kana da zaɓi ka kiyaye ko kada kiyaye. Duk dokar da kuma ba ka kiyaye ta ba, saninta shine zai kama kiyaye ta? Ai su shikenan.
Tunda ka koyi wannan zaɓi ɗin.
Saboda mutum ya yi karatun mantiq bai kiyaye mantiq ba, an gashi yana kuskure sai ce a ga kuma ka gashi karatun mantiq din bai sa shi ya samu tsira, bai samu kuma isma ba. A shi ne bai kiyaye ba. Isma din ta mizanin ne, ba taka ce kai ba. Mutane kamata su bambanta wannan a cikin karatu. Aka ce wannan mizanin ma'asumi ne, wannan Qur'anin ma'asumi ne, wannan manzon Allah din ma'asumi ne, wannan wasiyi din ma'asumi ne. Shi ne ma'asumi ba kai ba. Ba ta naka ce to ai gashi yayi karatun kuma bai samu isma ba, yayi karatun mantiq din bai samu isma ba, ya karanta alqur'anin bai samu isma ba, ya bi ko kuma ba shi ya bi manzon Allah ba, ce gashi ya je ya ji manzon Allah din kuma bai samu isma ba. To ai da ba ci aka kai ne masu din bai. Wannan mizanin ne aka ce shine masumi. Wannan mutane su manta wannan abin guda biyu. So wannan shubha din mutum ya kata ne saboda rashin sanin sa ne kawai. So saboda haka shi mizanin ne masumi, mizanin ne masumi ba kai ba. Kai za ka samu isma ne in ka kiyaye doka da ka'ida ta wannan mizanin. Wassalamu alaikum. Wannan shine magana kawai.
Gaskiya kam.
Yawwa.
Kai ma za ka iya samun isma ɗin, za ka iya samun wannan rashin kuskuren, amma da sharaɗin ka bi matakin wannan ka bi wannan ƙa'idojin guda uku.
Yawwa. Ka kiyaye dokar wannan. Ga matuƙin mota? Tuƙa mota kada kiyaye dokar ta magani.
Ko a tsinci mutum asibiti mai sauƙi kenan, ko ya tsinci kansa a kabari.
Ko tsinci kansa a kabari. Shi ke abu mai sauƙi. Tuƙin mota, kowa gashi ya tuƙin mota. Kai ko keke wannan ka hau dole ka kiyaye.
Ko tafiya ƙafa ma.
To masha Allah. Duk abin da kake da zaɓi a kansa dole ka kiyaye. In ba ka kiyaye ba shikenan. Asbabin kuskure kuma dole mu magana kan Dole kawai ka kiyaye.
Wato duk abin da kake da zaɓi a kansa dole ka sa masa mizani.
Ai mizanin sa ne shi, tunda gashi shi mizanin kansa ne. Ce ni in ka kiyaye doka ta za ka samu natija. Akwai mizanin da in ka kiyaye dokarsa ba za ka samu natija, sai to wannan ba mizani ba ne ba. Ba mizani ba ne ba. To sai aka ce za ka samu isma a cikin tunani. Sai wasu malamai suka ce to ai shi wannan tunanin menene shi tunani? Kaga wani kuma wata sabuwar magana, mai menene tunani? Duk da mutane zai ga ce to ai ni gani ina tunani, na san me tunani. Dawo da wannan hotuna da nake cikin raina sunan shine tunani. Wani zai ce wannan shine tunani. To shine shi kansa tunanin sai aka ɗauko shi aka feɗe shi. Aka ce gashi wannan shine tunani. Wannan tunanin da aka ce zaka samu isma a cikinsa menene shi? Sai ce to muna buƙatar a bayyana maka tukunna ma menene tunani. Duk da ma kai kana yin tunani a matsayin ka ɗan adam, kana yin tunani, baka buƙatar a bayyana maka meye tunani. To amma a wannan karatun sai aka ce a'a, wannan tunanin ma sai mun bayyana maka cewa menene tunani, saboda ka san a ina ake kuskure a tunani din, kuma ina ne in an kiyaye a cikin tunani din shi ba za a samu kuskuren ba. Shi kansa tunanin aka ce sai an maka bayanin sa.
Shi kansa tunanin sai an yi ta'arifin sa.
Sai an maka bayanin sa. Ba za ba a bayyana maka cewa menene tunani. Sai tunani shine wannan kwakwalwar taka, wannan ran taka da take tafiya, da kake tafiya da hankalinka, wannan hankalin naka yake tafiya da shi cikin wani store da ka je ka taskace wasu abubuwa da ka gansu sai ka musu ma'ana. Kada a manta a karatun mantiq ana maganar wannan ma'ana da ka haddace a cikin ranka ne. Ma'ana duk abin da duk saboda komai kai ka riske shi a matsayinka na ɗan adam kana masa ma'ana ne. Kana masa ma'ana sai ka taskace shi a cikin ranka, cikin ƙwaƙwalwarka. In ji Hausa suna cikin ƙwaƙwalwa, istilahi ne na Hausawa. Ka sai ka haddace shi. Wannan abubuwan da ka haddace a cikin ranka ma'ana ake ce mishi. Tunda yana nufin wannan ne. In ka ce ruwa kana nufin wannan abun ne. In ka ce kofi kana nufin wannan ne. In ka ce katako kana nufin wancan ne. Kaga kana nufin da wannan ma'ana ɗin da kai a cikin ranka.
Ko da ka furta wannan ma'ana ɗin, ka mata sauti da yake shi wannan sautin shi kansa yakan nuni ne zuwa ga wannan ma'ana ɗin. Ka duba ga wani irin ikon Allah da Allah ya yi wannan haɗin gambiza a mutum. Eh, wannan tarkibin a mutum. Iya da ikon ya yi ma'ana a cikin ransa. Ma'anar ma iya da ikon ya mata lafazi, ya yi ishara zuwa ga wannan ma'ana ɗin. Yanda zai isar da cewa ta hanyar wannan lafazin iya nufin wannan ma'ana ɗin, wannan ma'ana ɗin shi ma iya nufin, iya miki nufi da shi, iya nufin wannan abun ne da shi. Wannan shi ne tunani. Tunani wannan tafiya da kake cikin abubuwan da ka taskace a cikin ƙwaƙwalwarka. Ka dawo da wannan hoton.
Ka kuma ba shi ma'ana. Ko?
Yawwa. To wannan ma'ana ɗin, to a nan wurin kamata mu ɗan yi wani bayani. Ta ya ake muke samar da wannan ma'ana ɗin ma tukuna? Kaga wannan shine mabadi'ul ilm. Wannan shine bincike akan mabadi'ul ilm.
Bincike akan Tushen shi wannan.
Tushen wannan karatu ɗin.
Wannan ita Karatun.
Yawa, tushen karatun tun daga diddigin shi, tun daga asalinsa. Daga ina mutum yake yin ma'ana? Saboda ta fita kada mutane su shiga cikin wani. Saboda wasu sukan ɗauka ma'ana shine hoton da suke da shi a cikin ƙwaƙwalwarsu na gida da mota da raƙumi da abubuwan da yake gani. Ya ɗauka wannan hoton shine ma'ana. Yanzu haka in muna magana wasu haka su ɗauka. To ba shi muke nufi ba. Shi kansa wannan hoto ɗin hanya ce ta yin ma'ana, ba shine ma'ana ɗin ba. Saboda mutum ya san abin da muke nufi da ma'ana, dole mu fara ta inda mutum yake halittar wannan ma'ana ɗin, yake samar da wannan ma'ana ɗin. Mutum iya da hanya uku, iya da hawa uku na samar da ma'ana. Iya da martaba uku ta samar da ma'ana. Martaba ta farko ta samar da ma'ana shine idraki da yake wannan abubuwan da suke wuce ta hanyar mariskai. Gani da ji da shauransu ɗin nan. Wannan da gani da ji da sheƙa da ɗanɗanawa, taɓawa.
Guda wannan hawasul khams ɗin nan.
Hawasul khamsa ɗin nan. Wannan mariskai guda biyar ɗin, Yau, ana ce musu idrakul hissi.
Mariskai guda biyar.
Ba a ce musu ma'ana, ba a ce musu kuma ilm. Akan ce musu idrak. A Hausa muna da shi riska. Riska daban take da ma'ana, daban take kuma da ilimi. Riska. Riskan abu kai tsaye. Wannan shine za ka ga abu, za ka ji abu, za ka sheƙi abu, za ka ɗanɗana abu, za ka taɓa abu. Ya taɓa maka jikinka. Wannan shine idrakul hissi. Wannan idraki ne, riska ne kai tsaye. Kana riskan abun a lokacin da yake akwai shi, a lokacin da yake motsi. Kuma shi abubuwa muna riskan su ne ta hanyar ta'asiri da suke mana. Riska ta wannan hissi, lokacin da kake abu yake maka ta'asiri, a daidai lokacin da yake maka ta'asiri, lokacin da kake riskansa. Kamar da yake riskan zafin wuta ko zafin rana ko sanyi. Sai da muna riskan abubuwa ta hanyar athar ɗinsu, ta'asir da suke mana. Yawwa, sukan isar mana da wannan ne. Akwai abun da ke kewaye da mutum da baya mana ta'asiri, ba ma riskarsa. Kamar mala'ika. Mala'ika iya tare da mu. Amma da yake ba wata ta'asiri da yake wa ɗaya daga cikin mariskanmu, sai muke ga kamar babu shi, ba ma riskarsa. Zan muna riskar abubuwa ta wani shi, to ai wani abubuwan da nake gani ina tasirin da suka min, wace maka ga wannan kalan da ya zo ya zauna ta hanyar haske ya zauna idonka, ya yi in'ikasi daga idonka. Wannan shi ta'asir. Shi ma ba ta'asir dole sai wanda taɓa ka shi ya ta'asir ba. Wanda ka gani shi ma ta'asir yayi. Inda babu wannan hasken da babu wannan kala ɗin. So muna nufin riskan abubuwa ta hanyar athar ɗinsu, ta'asirin da suke mana. Mata su suna yin ta'asiri, mu kuma muna ta'assarantuwa da wannan. Mu ma haka muka yi ta'asiri ga wasu sai su riske mu, ko su ga jikinmu, ko su ji sautin mu. Kaga abin sai da ya fito daga jikinmu ya je ya riske wannan mariskar tasa. Kaga in sauti ne sai da shiga har cikin gangar kunne. Sannan shi mutum ya ji mu. Kaga wannan sautin sai da ya ta'asiri a wannan ganga ɗin, sai da dake wannan ganga ɗin ta yi sannan ta yi ƙara. Haka ne? So wannan shine ta'asirin abubuwa. To wannan shine idraki, wannan kuma idraki ne na kai tsaye. Wannan shine mataki na farko na idraki.
Matakin farko na idraki.
Na idraki. Idrakal hissi, ta'asirin da abubuwa suke mana na waje.
Suke mana daga waje. Ina ganin akan wannan gaba ɗin shi ma za mu so ɗan dakatar da dakta. In ya so in muka dawo sai a ci gaba.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu karo na biyu. In muka dawo kuma muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. To alhamdulillah, muna muku maraba da sake dawowa. Kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri Ma'aunin Hankali. Kuma a yau dai ina ga kafin in koma ga shi dakta kenan, zan fara karanta wannan sako kwara ɗaya da ya shigo mana na ɗan Nuhu Ismail. Yake cewa salam, muna yi muku fatan alkhairi. To muna godiya sosan gaske, Malam ɗan Nuhu Ismail. A dakta, na dawo gare ku. Sannan kuma muna maraba da ku kuma, don haka muna fata daga gare ku, muna saurare. Na'am.
Na'am, insha Allah. Muna magana akan marahil, matakai da mutum yake fara yake samar da ma'ana. To mun faɗi mataki na farko shine al-idrakul hissi. Shi wannan idrakul hissi din ne wannan riska namu da suke riskar wajen ranmu. Muka ce idrakul khariji. Wal khariji shine abin da ke wajen ranmu, tunda akwai idrakin da yake a cikin ranmu. Ko shi na ce idrakul batini. Akwai idrakul zahiri, akwai idrakul batini, kuma dukan shi ana ce masa hissi. Gaba ɗayansa hissi ɗin ne, bi ma'ana dukan sa mahsus ne. Sai dai illa iyaka wannan mahsus ne khariji, wannan kuma mahsus ne batini, ma'ana dakhili. Kamar yadda yake jin ƙishirwa, yadda yake jin yunwa, misalin shi batini ɗin kenan. Suna ce masa huduri, kuma ana kiransa huduri, wato nafsin abin da kake ihsasinsa shi da kansa ne zai zo. To shi ma kansa idrakal hissi ɗin shi ma huduri ɗin ne da wannan ma'ana ɗin, tunda nafsin abin da yake maka tasiri ɗin, sai dai ba sa kiransa haka wani lokaci ɗin, saboda suna ganin cewa to ai shi ba shi da kansa ya zo maka, tasiri ya maka, tasirin sa ne ya riske ka kai tsaye. To shi ma wani alaƙalla shi wannan tasirin da ya riske ka, ai shi wannan akalla huduri ne ta wannan fanni ɗin, ta wannan fiska ɗin. To amma ba mu so mu shiga cikin wannan musu ɗin. Ala kulli hal, idrak al hissi da kowa wanda yake yin sa, yake idrakin abubuwa ta hanyar asar ɗinsu, tasiri da suke
Ta hanyar athar ɗinsu, ta hanyar ta hanyar waɗannan abubuwan da Allah fuwace masa, ko dai gani ko ji ko taɓawa ko sha.
ko ji ko sheƙa ko sauransu. So in yi wannan, in yi idrakin mahsusat ake ce musu kuma ism maf'ul, mahsusat, abinda kake his ɗinsu, kake riskar su, kake ihsasin su, abubuwan da kake ihsasin su, sawa'an zahiri ne ko batini ne, kakan juya ka maida su hoto. Wannan ita ce martaba ta biyu a idraki.
Ta biyu.
Ana ce masa al-idrakul khayali. Al-idrakul khayali, nafsin wannan mahsusat ɗin, sawa'an zahiriya ko batiniya, nafsin abubuwan da kai idrakin su a lokacin da kai idrakin su kai tsaye suke shigo maka kai tsaye kake riskar su, za ka maida su su zama hoto
a cikin ƙwaƙwalwa.
A cikin ƙwaƙwalwarka za ka maida su zama hoto. Me bambancin to wancan idrakin hissi ɗin kai tsaye da kuma wannan idrakul khayali ɗin, wanda wa ya ce wannan ɗin da na idrakin su na maida su hoto na ajiye a cikin raina? Sai in ce maka na'am, ka maida su, ka saka masa hoto. Sabida bari mu ɗauki hoto na ido, shi ne ya fi bayyana a wannan ma'ana ɗin. Shi da sa na ji shi ne munasabar ma da ya sa aka ce masa idrakul khayali. Amma hatta kunne, hatta ji da sheƙa da ɗanɗanawa da taɓawa, dukansu za a iya mai da su wannan hoto ɗin. Illa iyaka wannan hoto da ake ganin ido ya fi ba da ma'ana sunan hoto ɗin, shi yasa ya fi kusa da shi ake ba da misali. Sai mutane suka ɗauka kawai wannan wanda ake gani ido shine kaɗai ake yin khayal ɗinsa.
Iyakan shi na ido ne kawai.
A'a, na duka
Alhalin na dukkan hawas ɗin dai ne.
na dukkan su ne. Duka hawas ɗin ne ake mai da su. Za mu ga inda ma suke taruwa gaba ɗayansu. Sai ka ga Malam Musa, bari mu ɗauki misalin ido. Kai ba ma misalin ido ba, hatta misalin kunne ɗin za ka ji sautin. Bari ma mu baka misali da kai ɗin tukunna, don me za mu tafi Malam Musa?
Ko kuma Malam Tanko misali.
Ko Malam Tanko. Ga Malam Jamil.
Almajiri.
Ga Malam Jamil. Sai da ga hotonka, ga sautinka. Hotonka ya ba ido na tasiri, ina ganin ka. In ka yi magana, ka yi furuci, sautinka yana wa kunne na tasiri, ina jin ka.
Haka.
Sai in haddace wannan hoton naka, kuma sai in haddace wannan sautin naka.
Ƙwarai.
Saboda haka duk lokacin da na ga damar kawo sunan, kawo Jamilu, to zan kawo shi da wannan hoton nashi Da wannan sautin nasa zai zo a cikin ƙwaƙwalwata.
Haka.
Hakan nan ka ƙiyasta akan komi haka yake.
Akan komai.
Komi haka yake. Komi zaka masa wannan haddar. Wannan lokacin da yake hoto, in ka sake ganinsa, shi ne kake sake gane shi. Ganin farkon da ka masa ɗin nan, kana taskacewa ne, kana rikodin ɗinsa ne. Bayan ka yi rikodin ɗinsa, to duk lokacin da ka sake ganinsa, ba wai kana rikodin ba ne ba kuma.
Yanzu sai dai ainihin abin da Bahaushe Bature ke cewa recalling.
Yawwa, kana dawowa.
Sai dai ka dinga tunano wancan tsohon hoton da ka ɗauka.
Yawwa, kana tunano, kana dawo da wancan hoton ne. Yau da ka ɗauka ne. Shine kake kwatanta shi da wannan na waje na yanzu. Mutane ba sa lura da haka, amma haka suke aiki. Ƙwaƙwalwa haka take aiki. Mutane ba sa hankalta.
Ba a iltifati a kai.
Ba iltifati, yawa, ba iltifati. Yakan ɗauka wannan ganin da ya maka yanzu shine gane ka da yi.
Amma
A wannan ba ganewa ba ne ba. Ba a kiransa ganewa, ana kiransa riska ne kai tsaye.
Ganin farko riska.
Ganin farko ne wannan. Ganewa, in kai amfani da kalmar ganewa a Hausa, na gane ka, ma'ana na taɓa ganin ka.
Ƙwarai kuwa.
Don me yaushe zan ce na gane ka? Zan ce na gane ka ne lokacin da wannan hoton da yanzu da ke gabana na yi kwatanta shi da wannan nakan da na haddace, sai ya yi macin. Yana yin macin da wannan, zan ce na gane ka. Don me na gane ka? Saboda ina da kai, sai na ɗauko wannan na wajen, sai na kwatanta ka da wannan wanda nake ɗauke da shi, sai na ga yayi macin, shine sai na gane kai ne wannan wanda na haddace da. Shine na gane.
Kuma haka abubuwan yake ga dukkan ga ci gaba sauran ilimi.
A komi haka ake. Saboda misali shi ma haka.
Shi kuma ji da ka ba da misali, shi ma idan ka taskace wannan jin, ka taskace wannan muryar, wannan muryar ta wane ce.
Shi ma haka.
To ko baka gan shi ba, saboda akwai hoton wannan muryar a cikin ƙwaƙwalwa.
Kana jin ta sai ka ce za ka ce wane ne. Madalla, a cikin ƙwaƙwalwarka. Ka haddace ta.
Ko baka gan shi ba.
Ko ba gan shi ba, za ka ce wannan muryar wane ce.
Ko kanga maka kamar yanzu zamani waya ɗin nan, ko kanga maka waya aka ce ana magana da kai, da ya ce salamu alaikum, za ka ce wane ne?
Sosai. Za ka ce a wane? Eh.
Saboda ka taskace wannan hoton muryar a cikin.
Ka taskace wannan. Yawwa, shine. Wannan shine. Shine wannan na gane. Kalmar na gane wata ce wannan. Saboda misali, inda a ce misali mutum bai taɓa ganin raƙumi ba, sai aka zo aka kawo mashi raƙumi a gabansa, halitta ga ta a gabansa, ya kalle ta. Zai ce na gane ta?
Ina, zai dinga kallon wani baƙon abu.
Yawwa, yanzu yake rikodin ɗin me wannan? Yanzu yake rikodin ɗin surarsa.
Surar wannan abun da ke gabansa.
Yawwa, surarsa. Sai aka ɗauke, sai bayan kwana 3 sai aka sake dawo da wannan halittar. Sai aka ce wannan menene? Sai ce eh, na gan shi, na gane shi. Shi ne wanda aka nuna min shi
Kwana kaza da suka wuce.
Da suka wuce. A nan zai amfani da kalmar na gane shi, saboda ya yi taskace shi kafin wannan lokacin. Wannan shine idrakul khayali. Idrakul khayali taskace wannan abubuwan da ka riske su ta hanyar hawas ɗinka, sawa'an zahir ko batin. Wannan shine na gane. So akwai bambanci tsakanin kuma wanda yake riska kai tsaye da kuma wannan sura khayaliya ɗin. Sura khayaliya bambancinta da wannan idrakal hissi, idrakal mahsus, bambancin wannan sura khayaliya da wannan ta mahsus, ta hanyar ta'asiri da take maka za ka riske ta, kuma tana motsi. Ta mahsus tana motsi, amma shi kuma ta wanda ka taskace cikin ƙwaƙwalwarka, ita kuma a tsaye take, ba ta motsi, ba ta kuma yi maka tasiri. Hoto ne a tsaye kake haddace da shi, ba shi da wannan athar ɗin. Ka tuɓe shi daga wannan ta'asir ɗin, ya zama hoto ne kawai a tsaye. Kamar wannan hotuna da muke da su a yanzu, wanda kamera take ɗauka, aka fitar da su akan takarda.
Haka.
Mutumin asalinsa a idrakul hissi yana ta'asiri, yana motsi, yana kaza. Wannan hoton fa baya motsi, baya ta'asiri.
Shi baya motsawa.
Ba ta'asiri. Wanda shi to ai na video yana motsi, sai ce eh, yana motsi, amma yana ta'asirin da wancan da waje yake yi?
Ina fa.
A baya yi. Kana ganin hoton gashi har yana motsi, amma baya maka wannan ta'asirin da wancan na waje yake yi. Hailo hotuna ne fil waqi, wannan hotuna ne tsayayyu.
Ɗaukan su aka dinga yi a bayan juna bayan juna ba, sai a ja hotuna, sai kuma kai kuma sai ga motsin. Gaskiya a tsaye suke, ba motsi ba ne ba. Yawa, wannan bidiyo da ke gani ba motsi ba ne ba, ba motsi ba ne na haƙiƙa wannan da muke yi ba. A hotuna ne tsayayyu, jan su ake haka, sai ka kai kuma sai ka ga motsin. Ɗaukan mutum ake a kowanne sakan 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 haka. Sai suka hoto ne.
Wato dai kenan kamar yadda Bahaushe ya fasara yake cewa hoto mai motsi. Wato ba shi da bambanci da wancan hoto ɗin.
Hoto ne baya motsi, Baya motsi.
iyaka wannan motsin.
Mutane suke cewa Motsi saboda ana jan su ne sai su ga motsin, amma hoto ne tsaye.
Wancan baya motsi.
Bambancin wannan hoto ɗin na khayal da wancan na waje a lokacin da yake motsi yake idrakin sa, a lokacin da yake maka tasiri yake idrakin sa, amma shi wannan a tsaye yake kuma ba maka wannan tasirin. Shi yasa za ka ga cewa wuta a hoton waje tana me?
Tana tasiri.
Aha, tana ƙuna.
Tana
To wannan wanda ka hoton wuta da ke cikin ƙwaƙwalwarka fa?
Shi da babu da ɗaya.
Babu ganin ƙuna, amma ga ta wuta ce kana ganin da cikin ƙwaƙwalwarka, har tana balbal ɗin, tana duk abin take yi, amma ba ta da wannan tasirin take da shi. Shine aka cewa wannan shine mataki na farko na Tajrid, abin da suke ce masa Tajrid, suka masa istilahin Tajrid. Wannan shine mataki na farko na Tajrid. Tajrid shine ka tuɓe abu daga asar ɗinsa maddi, ka cire masa wannan tasirin da yake, wannan ƙunar da wuta take yi, ka cire mata wannan ƙuna ɗin, ka bata ba ta yi. Shine ka yi Tajrid ɗinta. Tunda a Larabci tajridin shine ka tuɓe mutum kayansa, shine ka yi Tajrid ɗinsa, ko kuma ka ƙwace masa wani abu, arzikinsa ko dukiyarsa take a ƙugunsa ko a cikin aljihunsa, ka ɗauke shi, da ka yi Tajrid ɗinsa.
Wata kawo mutum tsirara da ke.
Yawa, ka yi Tajrid ɗinsa. To Tajrid ana wurin shine tuɓe ta'thir maddi. Wannan shine mataki na farko na yin Tajrid a mutum. Wannan hotuna ɗin zai cire musu tasirin da suke da shi, ya bai da su hotuna tsayayyu a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ko da ana kaman motsi suke yi, a hotunan ne yake jan su, amma hotuna ne tsayayyu, ba su da wannan tasirin. Zai tuna mutum gashi inda ya gudu, gashi inda ya je wuri kaza ya kaza, duk wanda zai iya tunawa ba da shi, amma dai hotuna ne. Inda ake ganin wannan bidiyo ɗin hoto ne. Sannan kuma tajridin da ka mashi tajridin maddi, ma'ana shi maddi a waje iya da wasu ƙa'idodi guda uku. Iya da tsawo, sannan iya da faɗi, sannan iya da zurfi. Duk hoto a waje yana da tsawo, yana da faɗi, yana da zurfi. Iya da wannan ɓangare guda uku a tafiyarsa, za su zama shida. Da madadin guda uku. Hoto ba shi da wannan guda uku, iya da guda biyu ne. Hoto iya da tsawo, iya da faɗi, ba shi da zurfi. Shi yasa ba ka iya taɓa shi, ba ka iya kama shi, ba taɓuwa, ba ka iya damƙarsa haka, babu. Wannan shine hoto. In yana da zurfin wannan ƙa'idar ta uku, in yana da wannan zurfin da za ka iya masa wannan. To hoton da yake cikin ƙwaƙwalwarka ka iya wannan ne, wannan mai bu'udi guda biyu ake ce masa. Wannan na waje kuma mai bu'udi guda uku. Shi da za ka iya taɓa shi, za ka iya kama shi, za ka iya danƙarsa, zai iya maka tasiri ya buge ka sauransu. Wancan sai dai ka shiga cikinsa ka fito ka baka babu, ba shi da wannan kabrin da za ka iya riƙewa ko kuma da zai iya dakanka da shi. Sai da kan an dake ka da hoto ba abin da aka yi. In hoto, in dai ainihin hasken hoto ɗin ake nufi, ba shi kansa wannan takardar hoto ba, ka ce gashi an dake da hoto kuma na da kowa takarda ka dake ka ba hoton ba.
Yau ba hoton ba.
Shi takarda ne duke a jikinta. Saboda an manna shi a jikin takardar ne sai ya ɗauki ka'idar maddi, wa illa shi ba maddi ba ne ba. Kamar wannan kala ɗin da muke da shi, kala ba maddi ba ne ba. Kala ba shi da jiki, amma yakan mannu a jikin jiki ne. Eh na'am, amma ba shi da jiki. Sai daga ba iya dukan ka da kala. Amma za a dake ka da abin da kalan yake manne a jikinsa, eh wannan zai yiwu.
Kamar dai hoton kuma shi ma da kuka ba da misali, shi hoton ba shi da jiki.
Ba shi da jiki.
Amma aka manna shi a abu mai jiki sai ya ba da wannan.
Yawwa, to daga yanzu ne za ku haddace min wannan istilahin na mujarrad. Ba shi da jiki shine mujarrad. Hoto ba shi da jiki ma'ana mujarradi ne. Kala ba shi da jiki ma'ana mujarradi ne. Wannan shine mujarrad. Akasinsa maddi.
Mai jiki. Da wannan bu'udi na uku ɗin, wannan jiki ne. Akwai mujarradin da na'am da ba shi da hatta wannan tsawo da faɗi ɗin akwai. Amma dai yanzu mujarradi na farko wannan shine. Wannan kuma shine aiki na farko da ƙwaƙwalwa take yi na tajdid. Shine ta cire abu daga cikin tasiri da yake yi, ta cire shi daga wannan duniyar madda mai bu'udi uku, mai kusurwa uku, za ta ɗauke shi daga wannan wurin. Wannan shine idrakul khayali. Kuma akwai baiwa a cikinsa wannan idrakul khayali ɗin. Yau insha Allah karatun zai
Duk da 'yan mintunan da muke da su ba su da yawa.
Ba su da yawa. Wannan hotuna ɗin da ka cire musu wannan bu'udi na uku ɗin, kuma suka zama ka cire musu wannan tasirin da suke yi, wata baiwa da Allah ya wa ɗan adam a wannan idrakul khayali shine iya da ikon yin wasa da wannan hotuna ɗin.
Ya caccanza musu sura kenan.
Sosai, angulu da kan zabo. A ina ka yi shi?
A cikin ƙwaƙwalwa.
Khayal. Daga yau ka kira shi khayal.
Khayal.
A khayal kai wannan.
Shi kenan. Ta ce khayal ɗin.
Yawwa. A khayal kai angulu da kan zabo. Zan shiga kafar wando ɗaya da kai a ina ne?
A khayal ne.
Yawwa. Tekun zuma.
A hannun madara ma ba za a samu balantana na zuma.
To, dokin ƙarfe. Dokin ƙarfe. A ina ka yi shi?
A khayal. Tunda ka hana ni cewa a ƙwaƙwalwa.
A khayal ka yi shi sosai, ba ƙwaƙwalwa ba. A khayal ka yi shi. Wannan shine idrakul khayal.
Amma khayal ɗin a ina take? Ko a ina yake?
Yawa, ƙwaƙwalwa ka ta ƙwaƙwalwa.
An dawo kenan.
Eh, Hausa gwari gwari ko? To a ƙwaƙwalwa ka yake. A ƙwaƙwalwa ma dai istilah ne gaskiya.
Ƙwaƙwalwa ma istilah.
Yawa, shi wannan khayal ɗinmu da tunaninmu mujarradi ne. Ba a cewa ga inda suke tunda su ba jiki ba ne ba.
Ƙwarai. Ƙwarai Ba jiki ba ne, gaskiya ne.
Wannan shi ne inda mutum zai fara fahimtar me ma'anar tajarrud. Wannan shi ne Tajrid. Abinda ba shi da jiki, ba shi da muhalli, ba shi da kuma zamani. Wata ƙa'ida ta shi ta mujarradi, ba shi da muhalli, ba shi da zamani. So kaga wannan shine tashin na farko na tajrid. Kana da damar kai wasa da wannan hotuna ɗin. Wasa da wannan hotunan da ake yi, wannan shine ake ce masa ƙwarewa da fanni. Duk mai wata sana'a, duk mai wata baiwa ta ƙwarewa a aikin da yake, kowanne irin aiki ne, a haƙiƙanin gaskiya yana yin sa ne a khayal. Gwargwadon ƙarfin khayal ɗinka, gwargwadon kai kan kanka, gwargwadon cewa kai injiniya ne, kai likita ne, kai sayinsa ne, kai wane ne, kai mai ilimin kaza ne, mai karatun kaza ne, kowanne irin fanni kake da shi. Ko da fannin aiki ne, fannin rubutu ne, fannin gini ne, fannin zane ne, waye, ƙwarewarka a iya wasa da wannan hotunan ne. Tunda injiniya iya da wannan murabba da musallas da waye, to shi ne zai zo ya ta wasa da su sai ga yayi gida.
A khayal ɗin shi.
A khayal ɗinsa. A nan yake zana gida.
Sai ya fitar da
Sai ya fito kuma ya zana shi kan takarda.
Sai ya mai da shi madda.
Yawwa. Wannan shine zai yi tunani ya zai yi gina wannan, ya zai yi wannan, ya zai wannan, a cikin khayal ɗinsa ke tsara shi. Wannan plan ɗin da yake yi a cikin ƙwaƙwalwarsa, a cikin khayal ne yake yin sa. Sai daga duk baiwa da muke da ita a khayal take. Hatta wanda suke yin kiɗa, hatta wanda ke kiɗa a cikin khayal ke yin sa. Tunda yana da sautin ana ce masa nagama. Wannan nagama tana da tsawo, wannan tana da wannan gajeriya ce, wannan mai kaifi ce, mai kaifi ce, wannan kuma mara kaifi ce, wannan mai faɗi ce, wannan siririya ce.
Siririya ce wannan.
Duk a nan yake ɗaukan su sai ya dinga ta sa wannan a gaba, sa wannan a baya, a nan yake tayar da kiɗa.
To, alhamdulillah Dakta.
Wannan insha Allah,
Sai mu tarbi zama na gaba.
sai mu zama gama a cewa khayal kana da damar wasa da shi, kuma a nan ƙwarewar ɗan adam take. To za mu tafi insha Allah kuma tajdidi na uku a zama na gaba shine at-tajdidul aqli. Wannan mun ce idrakul hissi, mun ce idrakul khayali.
Khayali.
To nan gaba kuma akwai idrakul aqli. Shi kuma za mu yi bayani akan sa, shi ma kuma tajdidi ne na marhala ta biyu.
Idrakul aqli za mu je kan shi.
Insha Allah.
To insha Allah muna godiya sosan gaske. Allah saka da alheri.
Insha Allah.
A masu kallon mu masu girma, kafin mu ban kwana akwai wani bawan Allah shi ma yake turo sako yake cewa salam, saƙon gaisuwa ga malam, sai dai bai rubuta suna ba. To muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri. A nan ne za mu yi ban kwana, sai ku tarbe mu sati mai zuwa Lahadi idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.